Babban ƙalubale ya afkawa shugaban na Isra'ila mai suna Benjamin Netanyahu, domin shugaban ƙasar South Africa ya doka shi a kotun ICJ, wanda a yau yau ɗin nan 11 ga watan Janairu aka fara buɗe wannan shari'a. Opening statement mai suna John Donoghue.
South Africa states that its applications concerns acts threatened, adopted, condoned, taken, and being taken by the government and military of Israel against the Palestinian people, a distinct national, racial, and ethnic group, in the wake of the attacks in Israel on 7 October 2023. South Africa contends that the acts and omissions by Israel of which it
Ce da yanke muku labari ya koma gajere. Shugaban ƙasar South Africa ya ƙara Benjamin Netanyahu ne dalilin abubuwa kamar haka: rikicin Gaza da Israel, ana kashe yara da waɗanda basu ji ba basu gani ba, sannan kuma da mata da kuma tsofaffin mutane, wanda an kashe kusan kiyasin mutum 23,000 akan yaƙin da aka fara tun ranar 7 ga watan Oktoba. Bisa wannan dalilin ƙasar South Africa ta yi against ɗin Isra'ila akan wannan aikin ɓarnar da take yi. Ta wani ɓangaren kuma akwai waɗanda suka magantu kan cewar ƙasar South Africa ta fi da yawan ƙasashen musulmai, domin Saudiya ce kamata ta yi wannan abin ba ma South Africa ba. To a gurguje dai Allah ya samu dace kuma Allah ya samu ji alkhairi. Ku jira ni a part 2 don jin ya ta kaya a tsakanin nasu, don naga kotu ta ɗau zafi. Amma me za ku ce tattare da wannan ƙalubale da ya faru? Allah ya samu dace. Dan Shosop su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon.